بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه, صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna da ke ƙarƙashin AA Haruna Islamic Center, Allah masa rahama, inda aka sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Firar Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, wanda muke gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, watan Lamarana, wanda yau muna safiyan 20 ga watan Ramadan, inda muke karantar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani wa Ummahat a wannan shekara ta 1446, wanda ya daidai da 20 kenan ga watan uku na Girgori 2025. Cikin jerin giyar karatuttukan wannan shine karatu na 17. Muna nan cikin suratul Tatfif aya ta 30. Muna neman agajin Allah da ya ba mu ikon karanta daidai da fahimtar daidai da ɗora mutane akan daidai da aiki daidai don mu haɗu da Allah yana mai yarda.
Muna neman agajin Allah sai mu ce.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Allah akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ce, innal ladina ajramu, lalle waɗanda suka yi shirka, suka yi jarima, suka ɗeban mu kansu duk wani abubuwan da Allah ya hana daga cikin kafirai na Ƙuraishawa da waɗanda suka biyo irin sahunsu, kanu minal ladina amanu yadhaku, sun kasance ga waɗanda suka yi imani su ne musu dariya. Wa idza marru bihi, idan suka zo suka shige su, su ka abunan mu'minai suka zo suka shige kafirai, ya taghamuzuna, sai su dinga yafatansu, suna zunɗe, suna raɗarsu. Wailun likulli humazatin lumaza, suna yaface, suna zunɗe, suna raɗa. Dan rimagin me yaface, me zunɗe, me raɗa. Na'am, ka san wasu idan sun tashi kallon waɗansu ko za su yi magana, da tsinin baki kawai ake nuna mutum, musamman mata. In an ɗaga nan ɗin nan sai ka ga callara, in ta tsakiya ake so ko gefe ko kudu maso arewa, to sai a callara shi, sai ka ga tsinin nan ya kalla. In tsakiya ne sai a nuna duk da baka ina take, sai a yi wani hakan nan ga ta can, sai ka ga an ɗaga nan gurin an nuna side ɗin da take, oh na ganta mai kazan nan ko, sai a ce eh. In ta juyo kuma a kwarmaɗa baki, a murguɗa shi, a yi juya ido. Kuma a faffaɗi maganganu waɗanda ita in ba gogaggiya ba ce ba za ma ta gane da ita ake magana ba. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan ana yi wa mu'minai ne. To amma in an dawo babin waɗanda kuma suke yin haka a cikin musulmai, su ma bai dace ba. Shi yasa Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza. Zunɗe da yaface da raɗa duk bai halatta wa musulmi yayi wa ɗan uwan shi musulmi ba. Shi yasa ko misali, idan mutum zai yi misali, to ba a so ka yi misali da mutum da wata illa da ke jikin shi in ba laruri ba. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa wanda suka san uslubin rayuwa to ba sa yin wannan a gaban mutum ko a bayan shi. Amma illa budda ba za a gane mutum ba sai an yi wannan isharar, sai suka ce a yi shi da ladabi.
Yanzu aka ji wani babban malamin hadisi wanda Imamu Maliku yana rawaitar hadisi da isnadi, za ka ji ƙala Maliku kaza kaza, sai ka ji anil A'raj ga malam gurgu, anil A'mash game da malam mai dindimi, bai kallo sosai idan dare ya yi, sai ake dinga cewa da shi mai dindimi. Mun gane wannan da kyau ko? Ƙalawa ne, ƙalawa ne. Ana yin haka ba don cin zarafi ba, saboda dole sai an yi wannan. Amma idan ka ji ana habaici, ana raɗa, ana faɗan magana, ana yasar da magana, shi yasa idan mutum bai ƙware ba cikin hukunci game da abin da ya shafi hukunci tsakanin matan aure, to yana da wahalar sha'ani ya gane ma mai suke nufi. Mace idan ta wuce ɗaya biyu, idan ba masu tsoron Allah ba ne a gida, to sun dinga zage-zage junansu a gaban mijin, har mijin ma ba zai iya gane da su suke ba. Na fito da wannan sarari saboda ku iyaye ne mata, kan ku je ku ɗeban ma kanku wuta, wuta ta dinga cin ku ba tare da kuma ankara ba, domin an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ayyukan mutane da yawa yakan rushe ba tare da sun sani. Kaji ana jefa magana, in an zo ana magana sai ka ji ana cewa bai ji tana ta jefa min magana ba, baƙaƙen maganganu kullum. Yanzu kan ma da an yi faɗa wai tsakanin mutum da mutum, kwanaki ake gaya mu ai kullum status ɗin ta zagi na kawai take. Na ce iye eh, kuma gashi in an samu sai ga karatun malam Burutu ne. Waccan ita ma idan ta tashi sai ta ce ai ta mun martani, ai ta sa karatun malam Daura, kin ga da ni take. Wa'azuzzuka ne duka ne, su ba sun yi dan ai wannan kace na cin ba ne. Aka zo ka zauna ka yi shari'a, ka ce to ai kai wa'azi ka gani, sai a ce malam kenan, ma'ana baka san habaici ba ne, ma'ana raddi kullum status ɗinta da ni take. Har maza 'yan kasuwa akwai waɗanda suka kamo wannan ƙadiyya. Ya ce malam kullum zagi na yake, kullum banda baƙaƙen maganganu, banda kaza ba abin da yake turo mun. Na ce ta yaya? Sai ce kullum status ɗinsa kenan ban. To kai kana damun irin wannan aiki da abin nan malam Daura ke magana ne, sai kuma ya turus. A'a, ai fassara ne yayi ko fassara ne ta yi. Mun gane wasu har a daka a cikin gida ana daka dakan daddawa fa, amma ana mai ana martani, musamman mutanen da ke ni na zauna da kakanni na alhamdulillah. Eh, kaji ana daka ana gafara uwar gida, gafara tsaka-tsaki a tankari makoko ba ƙarin ƙaruruwa, daka kuma ake. Wai gafara uwar gida ba da ke nake ba, gafara tsaka-tsaki ta tsakiya ba da ke nake ba, da su a tankari makoko ba ƙarin ƙaruruwa. Ɗan ƙarma ce. To haka in wannan Allah ya yi ta da jiki sai an zage ta da jiki, wannan in Allah ya yi ta ba jiki sai an zage ta da rashin jiki. Wai musu bukur musukur ta wuce ni ba kaza ba kaza, ƙiƙau ƙiƙauta ƙaƙa zan yi da wata kuma sai ta ce wallahi ta zo dab da ƙofa na, Sai ta jefa min magana. Kai yaro a gurin ko sai ka ga kakanninmu sun yi haka. Yau kuma su wance ko me ake faɗa? Na ce iye, me ake faɗa ka a kai kana jin waƙan ɗan ƙwairo, ɗan ƙwairo ne yake waƙa kuma da gaskiya waƙoƙin ɗan ƙwairo ne. Amma me ake nufi? Wata bakar magana ake, kuma ba za a ɗaga murya ba, za a ɗebo kamar ana waƙan ne sai an zo dab da ƙofar ina wacce ake so a yasarwa magana, sai a ɗaga murya, sai a yi sai a yi shewa, sai a shiga. Wannan ta ce banza. Mun gane waɗannan duka in ka zauna da dattawa tsofi to sai su maka bayanin wannan gaba ɗaya. Allah ya mana sutura. To haka ake ne jama'a, kun gane, domin ku ne mafi saukin ku gane wannan karatu. Saboda ba abin da ba ku sani ba har da sharha. Wa idza marru bihim, idan suka zo shigewa a gurin kafir, wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihi ko fakihina ko fakihi, ya ce idan suka koma zuwa kyau fakihina za ka samu suna wasa, suna raɗa, suna dariya, ma'ana sai su mai da abin fukaha, kayan wargi, kayan dariya. Sai ka ga yadda ya zama wani abin nan ya rame kuwa, ka ga kazan shi dogon wuya ya zamo ya yi kaza, ga wuyan nan kamar mariƙan nema, ba ka ganin kafar shi kamar muciya abin nan. Duk waɗannan baƙaƙen maganganu ne. Ka ganta nan mai zubin keken ɗinki. Mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana babu komai, ita sun mulke wai zubin keken ɗinki ke tunda daga ƙarafuna sai me sai kai. Mun gane? To haka Allah ya sauwa. Sai a dinga mai da wannan abun abubuwan dariya. Wa idza ra'aw, idan suka gano su, ma'ana suka ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qalu, kafiran nan sai su doran macewa, inna haula ila dallu, lalle waɗannan da kuke ganin su batattu ne. Suna ganin su suna zuwa sai su ce lalle waɗannan ba komai ba ne, kawai sun ɓata. Allah ya ce wa ma ursilu alaihim hafidina, su kuma ba aiko musu ba, su mushrikan ba aiko su ba akan mu'minai su zanto su kafiran su suke duba ayyukan. Ba a ce su kafirai su dinga duba ayyukan mu'minan ba, a ce su kalli komansu ba, amma idon su kullum a kayan suwa yake, a kayan mu'minai ɗin yake. Jama'a ko mun gane wannan gaban da kyau? To kullum a irin wannan istilahi suke, suna zagan mu'minai, kalolin jikinsu da kalolin ɗabi'unsu da kuma kalolin yanayinsu. Ko kun san cewa ko wa'azi kake kana gargaɗi, kai izgilanci da wani malami wa wannan mutumin, ka taɓa shaksiyarsa, kuma sai Allah ya tsaye da kai.
Safiya gajera.
Wato in kana shari'a tsakanin mutane, ba abin da ba za ka gani ba, kuma ba abin da ba za ka wata idan tana wa'azi sai a ce to to malam Guruntum, to malam Aminu Daurawa. Ma'ana isgilanci ne in junin kuwa wa'azi ne, wato har taɓa malamai ake dawa ana haɗa su. Idan ka faɗi wani abu sai a ce towa ne, ma'ana ana izgilanci, su ne sarakunan wa'azi, kai ma ka zamo sarkin wa'azi irin malam wani. Ke ni za ki nuna wa kaza, ni na ga wani da wani ma. Ma'ana tsabar wa'azi idan kai su ne shi ke. Karatu wannan fa, idan mace ta yawaita yi, maƙiyarta tana son mata raddi, sai ta ce to alhuda-huda sarkin karatu. Mun gane waɗannan duka izgilanci shine muka karanta jiya. Yanzu abillahi, da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'una, kasance kuna yi wa izgilanci. Yanzu duk wanda ya yi izgilanci ga wanda ya karantar da aya don shiryan bayi, ko shi malami ya karantar don ya shiryar da jama'a ne, kai ka ɗauki wannan ayoyi kame ka karkatar da su zuwa ga abin da bai cancanta ba, to wannan al'amari bala'i batarnaƙa ce. Mun gane wannan da ke ko? To wannan da mutum ya samu kanshi cikin jeren giyar waɗanda suka yi haka, to ya kwammace ranar tashin alkiyama bai wannan ba. Fal yawma, sai Allah ya yi magana a da kowa ya saurari mai Allah bai da martani. Ya ce fal yawma, to a yau kam ranar tashin alkiyama ko, allazina amanu, kaga waɗanda suka yi imani, yadhakuna min al-kuffari, kenan min al-kuffari yadhakuna min al-kuffari. Za ka ga ranar mu'minai su kuma suna rama dariyar da aka yi musu ta keta a duniya. Saboda wani za'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwan, an cire duk wata gaba da baƙin ciki. Ɗan aljanna ba ba ruwan shi. A nan ne ake gaganiyar cewa kaza da kaza, amma in an shiga aljanna to Allah zai ɗebe duk wani abu da zai zo maka damuwa, sai Allah maɗaukin sarki ya kwashe a cikin zukatan bayi. Malamai suka ce kulafuci kaɗai irin da iyaye ne, Allah zai ƙara mai da shi wa iyaye mata da maza. Gashi ya saba wa iyaye, ya yi duk abin da zai yi, iyayen kuma sun kwanta sun mutu, yanzu hankali ya zo masa. Sun mutu da me? Da haushinsa. To yanzu matsala ya faru ko bai faru masa ba? Matsala tabbas ta faru masa. Me yasa? Saboda ya je nemi gafara ba sa nan. Yasa an samu Abdullahi dan Umar, wani ya ce ya je ya kashe wata, na'am, sai yake cewa a hayyul walida, iyayenka suna raye, mahaifiyarka tana raye? Ya ce a'a. Sai ya ce to ‘yar uwar mamarka fa? Ya ce tana nan. Ya ce ka je ka ce ta nema maka gafarar Allah. Kenan ashe uwa Ta ce Allah ya gafarta maka wane, ba ƙaramar rahama ba. Shi yasa kar a yi wasa da iyaye. Matuƙar suna numfashi, wanda kaɗai yake zamowa da sauƙin al'amari ko ita ce ya mace fa. Amma ɗa namiji da zai saɓa wa iyayensa, musamman uwa da uba, to gaskiya bala'i ya fiye bayyana gare shi. Kuma shi tun daga nan duniya zai fara, ba sai ya je lahira ba. Shi sa duk abin da za a yi, ka fifita iyayenka, ka darajanta su, ka kimanta sha'aninsu, ko za ka samu rahmar Allah. Duk abin da za ka yi ba za ka samu rahama ba matuƙar ba ka yi aikin nagarta a kansu. Shi ne ya ce bayan an shiga aljanna sai ‘yan wuta su yi ta kuka, su yi ta kuka. Annabi sai ya ji suna kuka. La ilaha illallah. Madalla da manzon Allah yana cikin gidan aljanna, amma zai fito domin kuka da ruri da ihu da suke. Sai ce waɗannan me yake damunsu? Sai a ce waɗannan su ne sun yi aikin kirki amma sun saɓa wa iyayensu, don haka aikin kirkinsu ba zai kai su aljanna ba saboda sun saɓa wa iyaye. Ku duba uwa da ta haife ka kenan. To shi kenan sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya je shi ya samu iyayen, ya roƙi Ubangiji iyayen nan zo su nema musu gafara. In sun je su kuma a cikin gidan aljanna suna walwala, suna duk abin da suke na nishaɗi. A wannan lokacin waɗannan mummunan ko to sai su ce ba ruwansu da 'ya'ya. Me yasa? Saboda a duniya sun saba. Hadisin ya ce sai Annabi ya kai ya komo, har da haka sai su hana shi zaman gidan aljanna. Sai yana jin damuwa saboda tausayi da dama Allah ya riga rubuta a zuciyar shi. Sai ya gaya wa Allah, sai Allah ya ce je ka nemo su cece su. Shi ne za a je a nemo iyayen yaran. Sai a ce to ga shi, ga abin da 'ya'yan ku suke. Su da ba za su zo ba, amma da sun zo sun ga halin 'ya'yan kuma sai wannan lutfa, tausayi irin wanda uwa take da ɗa sai ya sauka a cikin zukatansu, sai su ce ya Ubangiji a musu rahama, sannan a kamo hannayensu a fito da su a wanke su, sannan a kai su gidan aljanna. Duk da haka idan sun shiga gidan aljanna sai sun yi ƙarni irin na wuta. Duk wanda ya zo wucewa za ka ji sun ce haza jahannami, wannan ba jahannami ne, Allah ya sauwa. To lallai musulmai a wannan ini ranar tashin alkiyama mu'minai za su rama dariyar da ake musu a nan duniya. Waɗansu malamai suka ce kamar yadda Abu Salih ya faɗa, za a buɗe wa kafirai ƙofofin wuta, sai a ce ku fita. Idan an gansu suka ga ƙofar a buɗe, sai su fuskanto ƙofar domin su fita da gudu. Mu'minai suna kallon su. Idan sun zo dab da ƙofar wutar sai a rufe. Za a sa su sai a buɗe ƙofofin wutar, sai a ce ku fito.
Sai sun yanko da gudu sai a rufe, sai su yi tulu, sai mu'minai sai su kwashe da dariya. Suna rama irin dariya ta mugunta ta fukaha da ake yi, su ma suna taɓa junan suna cewa juwa ne yadda ya iya gudu. Da a nan su ake wa dariya, ana yi izgilanci. To izgilanci da ramuwa su mu'minai ba su iya a nan duniya, to sai a kiyama sai Allah mayar musu da wannan su dinga ramawa saboda su cire su huce dangane da abin da aka kasance ana musu a nan duniya. Ka'abu ne ke cewa tsakanin aljanna da wuta akwai wani shamaki. Mu'mini idan ya zo kamar wani abun nan, za mu ce kamar ƙaton TV ke. Idan mu'mini yana son ganin wani maƙiyin shi kafiri a nan duniya, sai leƙa ta wannan taga. Mun gane wannan taga, sai leƙa ta wannan wurin. Kamar yadda Allah ya ce fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, suratul saffat. Zai leƙa sai hango shi a tsakiyar wuta. Idan ya leƙa cikin aljanna, shi wannan mutum sai ce gano. Mun gane wannan da kyau ko? Za su leƙa sai su gano. Su kuma mutanen aljanna suna hangowa 'yan wutan, an buɗe musu taga suna hango su, suna musu dariya. Shine faɗan Allah, falyawmal ladina amanu min al-kuffari yadhaku. Wane eh ba ni ne kuke yi wa kaza kuke wa kaza ba, eh sai kwashe da dariya ya ce yau mu muna rama dariyar da kuke mana. Alal ara'iki, akan waɗansu shimfiɗu wanda aka yi su da diamond da yaƙu, yanzurun suna kallon su a cikin wannan wuta. Sai Allah ya ce hal suwimal kuffar, yanzu abin da aka sakan kawo kafirai ɗin nan bai kasance sakamako na wulaƙanci ba game da abin da suka yi wa mu'minai na duniya. Shin abin da suka yi bai abin da ake musu yanzu bai cancanci abin da ya dace dama a yi musu ba saboda aikin da suka aikata na duniya? Hal suwimal kuffaru ma kanu yaf'alun, shin ba a sakan kawo mu'minai bisa ga abin da kafiran suka yi musu ba a nan duniya? Allah ya sakan ka musu. Shi yasa ko ɗaukaka ko daraja Allah ya maka, to karkare na ƙasa da kai. Kai kuma na ƙasa, kada hassada da gaba da sa ka dinga jin ya kamar wani ne kawai Allah zai wa wannan fatan, ya Allah zai ɗaukaka wani a kaina. Abin da ya damu al'umma yau kenan. Je ka samu 'yan kasuwa, je ka samu mata, je ka samu kaza, duk wanda Allah ya wa ɗaukaka sai an masa hassada ko mi ƙanƙantarsa akan aikin da yake.
Gaskiya ne.
Tela a masa hassada har a haɗa shi da boka. Na'am.
Ɗan acaɓa.
Ɗan acaɓa a yi masa hassada, mai ɗan shago a yi masa hassada. Duk abin da kake sai an maka hassada a kai. Malam Mustapha Abubakar Mustapha ke Imam na Ahli Sunna na biyu, wanda galibi kuna ganin yana zuwa mana yau da gobe. Ya ce wani ɗan acaɓa ne ya ɗauki lokaci, na sha maimaita wannan, yana yin acaɓa.
Ka dubi acaɓa don Allah, amma har a kanta akwai hassada. Shi kullum ya fita baya ciniki. Shi ne ya zo sai aka soma cewa to akwai nau'i na sihiri aka gano a gare shi. Aka zauna ana ruƙa, shi kenan sai aljani ya bijiro, ya aka yi? Sai ya ce ai shi an dangana shi ne da wannan mutum. Duk lokacin da ya zo ya hau a caɓan shi, to sai ya dinga bayyana a siffar mutum a bayan mashin. Duk wanda ya zo wurinsa a matsayin yana ganin shi ko ya zo ya rage ƙafa a kan zai ɗauki fasinja, sai fasinjan sai ya dinga kallon ga wani a baya, za ka yi double ne, sai ya wuce. Waɗannan tsawon shekaru da ya yi baya samun fasinja, mu mutane ana kallon mutumin nan daman da fasinja a bayan shi. Sai da aka warware wannan sirrin, daga nan ya soma ɗaukar mutane, wannan aljani ya sauka a kan mashin. Shi kuma wannan ya zo kullum yana buɗe shago, amma ko cikanka ba a ce masa. Zai zauna ya shiga ya fita ya fito da kaya, ya ɗauki watanni babu wani abin da yake motsawa. Ya je shi karamar kallawo, ni ga abin da yake fama da. Ala Bakar Mustapha ya ce sai aka yi bincike, sai aka gano shi masu ne. Yaya? Sai aljani yake cewa shi ya je ya sa kwaɗo ya rufe ƙofar shagon, shi yana ganin yana buɗe shagon, to amma duk customers ɗinsa in sun zo suna ganin ƙofar a rufe kuma ba sa ganin shi. Ran da aka warware sihiri, a ranar ya soma ciniki. Customers suka ce, a'a, wani ina kai tafiya ne wata kaza, in mun zo kullum shago a kulle? Ita wallahi na buɗewa. Da har ya saba baya ma bayani, sai ce yanayin rayuwa ne. Bala mataka ne.
Gaskiya ne, mata ma suna amfani da su sa mata karfa.
Na?
Allah saka alkhairi.
Ka faɗa ba. Haka matsaloli iri-iri.
Miji ne zo ɗakin sai ranka tana wari.
Wannan fitina ce, wannan bala'i ne. Ya kake tsammani in ƙiyama ta tashi gaba da yadda mutum zai samu kanshi ranar tashin alƙiyama? Allah yana sakanka abin da kai masa a nan duniya. Duk wanda ya zo ya same mu, malam, shagon shi duk abin da ya kawo ci baya kawai yake. Na ce zai dubi ma'aikatansa, ya rage masu yi masa hidima a shago, ya yi dukkanin abubuwan kawai babu ja baya. Na ce to ya je tattara shagon gaba ɗaya share. Ya je yana sharewa ƙarƙashin inda durowarsa ta kuɗi take, kullum a satan kuɗi ake. Zai ajiye kuɗi ga kaza ga kaza. Wani abun aka samu daidaitonsa, wani abun kuma duk abun da ya yi a shagon to in an tafi ba a dawo. Ga ya iya aiki, ga kaza ga kaza. Sai ga shi nan an je an samu nama a kulle da waɗansu abubuwa a kulle da sabulu da gashi da menene menene har da ƙaho na an duƙunƙune an cusa a ƙarƙashin inda ba yadda za a yi ya gano cewa nan gurin ne. Ya ɗebo kuma a kwandon wanka, kwando na wanka, sai ya kawo. Sai muka je muka warware sihirin, aka ce to ya je shi ya koma shago.
Wallahi yanzu sai dai zo ya gaishe ku, ya muku godiyar Ubangiji. Komai ya dawo. Me yasa? Saboda an masa sihiri. Allah ya sauka. Waɗannan abubuwa suna faruwa ba ga mutum ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Matsaloli ta ko ta ina ana samun irin wannan. Kafirai sun yi wa annabi sihiri sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma menene maganin sihiri gaba ɗaya? Shine addu'a. Addu'a, musamman qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Zuwa gurin boka ko zuwa wani wuri ba shi ba ne jirgin mun tsira. Hatta ka je wani ya maka ruƙuya, ka yi wa kanka ruƙuya, ka yi addu'a, ya fi ka je ka cewa da imin ruƙuya. Mun gane? Saboda kai ne almutu'ar, kai ne mai matsananciyar buƙata. Da aka ɗaga hannu karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, qul huwa falaki nasi, dingin a ruwa ne kana sha, kana addu'a da su, kana tawassuli da su, Allah ya warware maka damuwoyinka, Allah zai warware. To amma matsalar mu gaggawa. Akwai mutumin da ya san matsala kaza tana damun shi ko? Eh, ya sani. To amma zai yi ta yin addu'a. In ka ce wani ci gaba da yin addu'a, sai ce malam addu'a wanne ne ban yi ba? Ka ji manya. In dai addu'a ne na yi, to wannan ya gaza fahimta waye Allah. To daga nan sai ka ƙara natsar da shi, ka koya mishi tauhidi da aƙida. Shi Allah ba a sa shi tilas. Ka dingi baka sani ba ma ko albarkacin addu'o'i Allah ya tsaye da abin iya haka.
Shari du'ahu bil khair.
Yanzu ga nan malaminmu a Borno, wanda bayan ruwan nan da ta zo ta yi tone-tone. Ko? Ya fito yake bayyanawa. Wannan malami babban malami ne, ya jima da gama karatu a jami'a Islamiyya. Za ka gan shi ya fito yana bayanin cewa wannan ruwan tufanin da aka yi musu a Borno ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma ya warware bala'i mai yawa. Shi yasa idan aka dingin addu'a ba ka san ta ina Allah zai amsa maka. Yace akwai wani tun zamanin su Shagari ko? Na'am? Na'am? Eh. Baba Goni gwamna, to ai tun wancan lokaci.
Lokacin Shagari.
Tsawon shekara nawa? Shekara 40 da wani abu. Zamanin su Shagari ke. Haka ne? Ya ce ya haukace dubura, babban ma'aikaci, amma daga yin wannan tufanin sai watsa. Ashe an je wannan kaburbura da kuka ga ta yi ta haƙa, ta yi ta fitar da abubuwa da yawa. Idan ana baka labarin waɗansu abubuwa, akwai malaman da sai ka zauna da su, ba karatu ne ake yin ta halarca ba, wani abin sai su faɗa muku ne don ku faɗa ku, wani kuma a sarraha ko a shahara ala ru'usul khala'iq don jama'a su gano. Na tsaya a daidai wannan gaban ne. Yanzu ka yi sihirin, wanda kai wa sihirin ya mutu, baka je ka neme shi gafara ba, ya mutu yana kuka, iyayensa na kuka, ‘yan uwansa na kuka, ka taɓar da hankalin shi, ka shiga cikin hakkokinsa. Wallahi har akan dukiya don ta zanto an rufe bakin waɗansu, Allah har su akan haka ake tsafi. Gashi nan kwanan nan ai aka ɗan bankaɗi waɗansu abubuwa nan ma da ga suke gaya muku. Wani ya je da kare da me da kuliya da biri kanana ga gajeren wando, aka haska shi ya gudu, aka zo aka samu kan kabarin wannan.
Kuliya. Baƙaƙe.
Shi yasa in annabi ya ce kar ku yi kaza, to kar ku yi kawai. Jama'a ba kiyayya ba ne, wani abun ba a so a ce yi kaza don kaza ko bar kaza don kaza, domin sai a cusa maka damuwar abin ka shiga cikin wani hali na tunani har ya zama kuma wannan tunanin yana taɓo. A wani eh kar ka yi kaza da kaza ɗin nan ba shi ka yadda. Annabi ya ce kar ku dinga rubuta sunaye, kar ku gina kabari. Yanzu bayan an gina sai an rubuta sunan Alhaji wane, sai an rubuta sunan Alhaji wance, kuma za a faɗi inda ta mutu, to sai a ce a samu kabarin da ya shekara kaza, ko kuma sabon kabari, ko kaza ko kaza. A yi duka. Ala Alasan kusan shekaru 20 baya an je an haƙe kaburbura, haka nan ɗibe su muka tafi lokacin muna aikin makabarta. Aka je aka dinga bankaɗawa, abinda aka gani Allah kaɗai ya sani. Ga waɗansu nan an je an yi shari'a a zamanin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yana cikin abin nan, shine alƙalin alƙalan jihar Arewa. Aka yi shari'a alƙali da 'ya'yan alhajin birni na Kano, na'am, da kuma abokinsa amininsa kud da kud. Aminin nan ya ce yana bin baban yaran nan bashi. Ashe wannan matsala ma da Alasan da ta same mu kwanan nan game da ƙadiyar wani abu, to ka ji tushenta yau. Yana bin baban ku bashi, eh. Sai aka ce to yara wane ya yi claim aminin mahaifinku ne, yana bin baban ku bashi. Suka ce ko babansu ya rubuta wasiya, ya ce duniya kabba mai bin shi bashi ko na ɓarin goro, sai dai shi da yake bin mutane galibi. Wannan amini ya yi ta rantsuwa, jaka 7 ne nake tsammani tun a wancan lokaci. Bala Abubakar Mahmud Gumi yana ba da labari. Sai alƙalin ya ce mu je kabarin na, sai aka ce waye shaidanka? Ya ce duk sa'o'inmu da suke shaida a wannan lokacin sun mutu, akwai rubutu ba rubutu, ya za a shaida cewa kai ne kake bin shi bashi? Ya ce mu je kabarinsa, zai faɗa da bakin shi. Ana zuwa kan kabarin sai ya kira shi, ya ce Alhaji wane? Sai ga kabarin ba muryar Alhaji tana fitowa daga kabarin. Ya ce na'am. Ya ce ka gane ni? Ya ce Alhaji wane, ina bin ka bashi? Ya ce eh, kana bin na bashi. Nawa? Ya ce jaka kaza, na manta adadin. Sai ce to kun ji. Alƙali cikin shi ya kululu ya ce to kun ji, ku biya shi kawai. ‘Ya'yan suka ce a'a.
Tauhidi ya yi rawa.
Sam.
Sha tauhidi.
Da yake to ni wannan shari'a ta fi ƙarfi na, ku je gaba. Yau to ga muryar waye? Suka ce muryar mahaifinsu. Ba ku yarda ba? Suka ce ba mu yarda ba. Ku biya ku huta 'ya'yan nan. Suka ce a'a. Aka.
Je aka ɗaukaka ƙara, aka zo wurin alƙalin alƙalan jiha Arewa, Abubakar, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Suka gama karantawa, sai ya ce to ba kuna gama za ku biya ba? Suka ce eh. Sai ya ce mi a dalilin? Suka faɗa. Sai ya ce to mu tai kanan daban naku mu gani. Ya tashi ya kimtsa. Kaji malami faƙihi ba mutafaqihi ba jama'a. Shi yasa idan suka zauna za su ce ku dakata, sai su yi nazari, sai sun haɗa wannan da wancan, wancan da wancan, sannan abin ya miƙe sai su ce to a yi kaza. Ba gaggawa kuma ba nawa. Ya je aka ɗebi tsohon alƙali da ya shari'a da 'yan shaidun da suka je makabarta da yaran mai gida, aka maimaita irin abun farko. Alƙali da mutumi aka ce to kai aminin Alhaji kira. Ya kira Alhaji wani, eh, ka gane ne? Ya ce Alhaji wani ne, ina bin ka bashi? Eh, kana bin na bashi. Nawa? Ya ce da kaka. Sai malam sai ya kalle su ya ce ba ku yadda ba? Suka ce to kun yadda a haƙe mahaifinku? Ka ji faƙihi kenan. A tona babanku? Suka ce eh. Ya ce ku kawo. Malami kenan a natse zai hukunci. Sai aka zo ana haƙa, ana haƙa, sai aka samu zunguru. Allah ya sa ‘yan bana bakwai kun san zunguru.
Kurtu.
Na'am, shantuto. In an buɗe sama da ƙasa ya zamo shantu, amma in saman a rufe ne, wannan zunguru da kakanninmu ake kaɗa lalle a cikin su cusa hannunsu, kaga hannun tsohuwa ya dawo, eh.
An daina.
Surkutu.
Sai dice.
Kaji dais mutanen da to ba barbare bai. Wannan shantu ana ɗauko ta, sai ma da ya ce to ku dakata haka, a mai da ƙasa. Aka mai da ƙasa. Ya ce to kai malam Alhaji wane? Ya ce zo kuma kira Alhaji wane didin, Alhaji wane didin. Ya yi sau uku. Sai malam ya ɗaga shantu ya ce ba ubanku na adda ga magana ba. Title ɗin da suka yi wa magana kenan. Je karanta Al-Burhan na 1990, ina ga 3 ko 4 ko 80 saka.
80.
Sai ya ce asalin title ɗin ma da suka saka ba ubanku na adda ga magana ba. To shine sai malam ya ɗaga shantu ya ce ba ubanku na adda ga magana ba, wannan kayan tsatsuba da tsubbu shi yake magana. Shine sai malam ya je sa aka warware wannan sihiri, aka san inda za a yi da shi. To kaga faƙihin malami kenan, ba mutafaqihi ba. Da haka shi ya sanya ake warware sihiri da me da me ake katsewa, da yadda kuma ake kwance kullin, da yadda ake kaza a lalata sihiri.
Wattaqullaha wa yu'allimukum Allah.
Waɗannan fitintunu kana jin wanda aka yi wa haka, idan an ɗebi dukiyar shi ranar tashin alkiyama ya ciwo kwalan amininsa, amini jama'a, duniya ta ɗebi mutum. A ga wannan ƙadiyya ta zo mana kwanaki. Allah ya sa muna da kan gado, ba zama da irin waɗannan malaman da bibiyan malaman sunna ba, ba sai a halaka a halakar ba. Allah ka mana sutura. Da haka waɗannan kenan. Kaga wannan musulmai ya musulmai ma ya suke cici juna irin wannan, suke bin kadin juna, suke neman wulaƙanta juna. Allah ya sauwaka. Don haka ƙarshen wannan sura ta mu kenan, lallai mu'minai sai sun yi wa kafirai dariya.
Ranar tashin alkiyama. Allah ka samo ne masu dariya, ba waɗanda za a yi wa dariya ba. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Azabillahi tawfiq wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.
Gabatar.
Allah.